Zarge-zarge ne masu nauyi da tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya yi wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan cewa yana bin dukkanin hanyoyin da yake ganin zai iya bi domin durƙusar da 'yan adawa ya hana su sakat, wato rawa gaban hantsi a dimokuraɗiyyar Najeriya. Sule Lamido da yake cikin gigga-giggan da suka kafa babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya ya ce cin zarafi da tsoratar da 'yan adawa alamomi ne na gwamnati mai ci ta gaza. Ya ce idan kaga gwamnati mai ci na tsoratarwa da cin zarafin 'yan adawa, to kuwa waɗannan alamomi ne na zahiri na gwamnatin da ke dab da rugujewa. Ya ƙara da cewa a tarihi haka lamarin ke farawa. Sule Lamido ya ce dama ya sha ba shugaba Bola Tinubu shawarar cewa tunda yanzu shine shugaban ƙasa, ya kamata ya yi adalci ga kowa, kuma bai kamata ya riƙa nuna wariya tsakanin ɗan jam'iyyar APC ko ɗan jam'iyyar PDP ba. Tsohon gwamnan jihar ta Jigawa ya zargi shugaba Bola Tinubu da amfani da dukiyar ƙasa wajen raunana jam'iyyun adawa, matakin da ya bayyana a matsayin mai hatsari kuma ba na demokuraɗiyya ba. Sai dai Sule Lamido ya yi watsi da masu sauya sheka daga wata jam'iyya zuwa wata. Ya ce shi babu inda zai je, yana nan PDP, domin kuwa shi da kaifi ɗaya yake tafiya a siyasa. Ya ja hankalin 'yan Najeriya cewa abinda shugaba Tinubu ke yi a halin yanzu ba jam'iyyar PDP kaɗai zai shafa ba, zai shafi ɗaukacin dimokuraɗiyyar ƙasar ne. Sai dai ya ce abin takaici ne yadda rikicin cikin gida a jam'iyyar su ta PDP ya sa waɗansu 'ya'yanta irin su gwamnan jihar Delta da kuma wanda ya yi takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2023 Ifeanyi Okowa ficewa zuwa jam'iyya mai mulki a baya-bayan nan. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.